Da akalla kar ya gaza ma kilomita 2. Alhamdulillah, cikin wannan dama kuma dama kamar yadda muka zo, in Allah ya sa mun cimma wannan burin, so shekara mai zuwa za a ƙara ya zama a yi lokacin guda 12, sannan shekara mai zuwa ita ma 12. In Allah ya yarda, fatan mai girma gwamna shine da mu baki ɗaya a samar da titi aƙalla kilomita guda 2 a kowace hedikwata ta ƙaramar hukuma. A ƙaramar hukuma ta farko da fara amfana da wannan abu ita ce ƙaramar hukumar Batsari, wanda muka yi mata 2.1 kilomita da kuma gyara na magudanar ruwa da kuma wani wuri inda ya zama dole muka gina sabuwa.
Mu tsakaninmu da maganar Kasaroma sai dai Alasan barka.
Ƙaramar hukuma ta biyu ita ce Mai'adua, inda su kuma suka amfani da kilomita 2.4, wanda ita ma muka samar da mafi yawancin ma drainage da muka yi a Mai'adua sababbi ne.
Alhamdulillahi, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ni'imta mu da yadda wannan aiki na hanya a cikin garin Mai'adua da kuma Kantin Dawa, wanda muka samu ta ɓangaren hukumar nan da ake kira Kasaroma. Bisa jajircewar shugaban wannan hukuma, mun samu aiki ingantacce a cikin wannan gari kan kulawa da yake da kawo ziyara bayan kwana ɗaya biyu.
Haka ƙaramar hukumar Dandume, mun samar da kilomita 2 ita ma da ɗigo 4, wanda ita Allah ya taimake mu da tsakanin drainage ɗin da gyara da muka yi duka wannan 2.4 kilometers ɗin akwai drainage hagu da dama.
Ka ja gaba, kar ka ja da baya, ƙara yau ɗamara ka dan raya karkara ka haɗa da birni. Allah ja kwanakin ka, Injiniya Sirajo Yazid Giwa.
Wannan aiki da aka yi mana, ni a tarihi ma ban taɓa jin wata Kasaroma ba. Amma zuwan wannan MB, domin Allah, an yi mana aikin da mu mun ji daɗin shi kuma mun gani shi, kuma al'umma ma sun yaba, ba wai ma mu kaɗai ba. Saboda akwai yankunan da su ba ma su san wai ana musu wani abu da za su ce su suna jin daɗin shi ba, amma
Wanda ainihin wannan aikin Kasaroma nan unguwa ta ake wannan aiki. Saboda haka muna roƙo, muna jin daɗin shi. Saboda haka ba abin da ya yi irin wannan al'amari, irin wannan abu da ba mu taɓa samu ba, sai gashi Allah ya kawo mana shi.
Gaskiyar magana, mun ji daɗi akan wannan ayyuka da MB ya jagoranta. Dan domin Allah, MB ya mana gudunmawa, ya ba mu gudunmawa. Hanyoyin ruwan nan muna buƙatar su. Wasu gidajen ma suna rugujewa saboda rashin hanyoyin ruwa, amma Allah ya kawo mana MB, MB ya taimake mu. Yanzu haka akwai wasu hanyoyin da muke buƙata, dan Allah akai koke wajen MB, dan Allah ya taimake mu akan wannan hanyar ruwan. Wani gada ce ma za a yi, slab ne za a yi. Kuma mun kai shi a gurin kan matsalar ayyuka. Mun kai shi gurin kuma ya gani ya ce ba shi ya kamata a fara ba tukunna. Mun roƙe shi alfarma, dan Allah a taimake mu, dan Allah MB mu mun ji daɗi a bisa ayyukan da yake mana. Mun ji daɗi, muna ƙara mai godiya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan Kasaroma, don ba wanda da taɓa jira ya ce ya taɓa jin labarin wata Kasaroma. Wallahi duk ɗan daura kalkamar da ce wani kamfanin Kasaroma. Amma tun daga lokacin da aka ce yau MB ya zo muka sanya Kasaroma.
Biyo mata ta huɗu ita ce ƙaramar hukumar Kafur, wanda ita muna cikin aiki yanzu. Sai ƙaramar hukumar Kusada, ita ma muna cikin aiki yanzu, duka aikin su ya yi nisa, aƙalla za a kai kashi 40 zuwa 50 na aikin.
Kai dai ka ja gaba, kar ka ja da baya. Ƙara yau ɗamara ka dan raya karkara ka haɗa da birni. Allah ja kwanakin ka, Injiniya Sirajo Yazid Giwa.
Hanya ce kilomita 1.5 a cikin garin Zango Local Government. Ta fara daga nan bakin kasuwa wurin asibiti, za ta haɗe da waccan hanya da Kasaroma ta yi shekarun baya, za ta haɗe da ita. Hanya tana da tsawon kilomita 1.5, kuma kamar yadda kuke gani yanzu ga aiki an fara already, an riga an yi kwalbati, ga shi nan triple cell ne 900 mm. Sannan ga zubin ƙasa na ana yi, sannan kuma za ku akwai drainages, bayan an gama za a yi hanyoyin ruwa saboda a kare hanya da kuma abubuwa. Allah sa mu dace.
Ni ne wakili ko kuma in ce darakta wanda yake supervision wannan aiki. To, ni dai ina wannan aiki tuntuni, ba tun yanzu ba. Kuma wannan aiki mun faro shi daga police station. Wato police station shine 0.00 namu. Akwai kuma hydraulic structures wanda mun yi su daga can baya, kuma su ma yanzu ba mu gama su ba, muna ci gaba da yin wannan aiki.
Eh, ga sunan na ma kwaso.
Sannan wannan aiki na asphalt, yanzu haka mun yi base, mun zuba about wajen about 2.4 kilomita, kuma shi ma ba mu gama shi ba. So far dai yanzu shine muka yi tipping, yanzu za mu biyo mu ci gaba da yin priming.
Sai ƙaramar hukuma ta ƙarshe insha Allah wanda za mu shiga a wannan shekarar ita ce ƙaramar hukumar Kaita, wanda ba mu mobilizing ba. Mun raba abin ne kowane zone akwai ƙaramar hukuma guda biyu, wanda aka Katsina zone muka fara da Batsari, shi ne muka tafi Daura, muka yi Mai'adua, muka tafi Funtuwa, muka yi Ɗandume. So wajen sabuntawa ne sai kuma muka faro daga ita Funtuwa ɗin, wanda muka shiga Kafur, sai muka je ita Daura, muka ɗauki Kusada, sai yanzu za mu shigo cikin ɗayan ta Katsina zone a cikin ikon Allah. Wanda alhamdulillahi wannan project ni kaina ya min daɗi kuma yadda.